Yaran huɗu sun sume a kotu lokacin da gwamnatin tarayya ta gurfanar da su kan zargin yunkurin juyin mulki a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agusta. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da zamanta babu shiri bayan sumewar samarin a safiyar Juma'a. Samarin guda huɗu 'yan ƙasa da shekara 18 sun sume a cikin kotun lokacin da aka gurfanar da su kan zargin su da yin zanga-zangar tsadar rayuwa. Sumewar tasu ta faru ne sakamakon tsananin wuya da suka sha, wanda ta sa mai shari'a Obiora Egwuatu ya dakatar da zaman, kafin daga bisani a ci gaba da zaman bayan an fitar da su domin duba lafiyarsu. Bidiyon yadda abin ya faru ya nuna yadda lauyoyi da ma'aikata suke ƙoƙarin taimakon yaran 'yan ƙasa da shekara 18. An kuma ga ana rabawa yaran biskit a cikin kotuna a yayin da lauyoyi ke kokawa bisa yadda aka bar waɗanda ake zargin babu kulawa. Samari 76 aka tsare a jihohin Kano da Kaduna da Bauchi da ma wasu sauran jihohin Najeriya, inda aka gurfanar da su a babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja kan zanga-zangar. Ana iya tunawa cewa gwamnatin tarayya ce ta gurfanar da waɗanda suka gudanar da zanga-zangar a watan Agustan 2024 kan tuhumar su da laifuka 10 a masu alaƙa da neman kifar da gwamnati. Bayan karanta musu takardar tuhumar, matasan sun musanta aikata laifin. Daga nan kuma alƙalin ya bayar da su beli akan naira miliyan 10 kowannensu. Daga nan ya ba da umarnin tsare su a gidajen yarin Kuji har sai an cika sharuɗan beli. Sharuɗan sun haɗa da kawo wani babban ma'aikacin gwamnatin tarayya da ya mallaki lasisin tuƙi da kuma lambar shaidar ɗan ƙasa ya tsaya musu. Haka kuma za su kawo takardar kyakkyawar shaida daga iyayensu ko kuma 'yan uwansu. Mai shari'a Obiora Egwuatu ya ɗage ci gaba da shari'ar zuwa ranar 24 ga watan Janairun 2025. Da take mayar da martani game da kaman masu zanga-zangar, ƙungiyar kare haƙƙi ta Amnesty International ta yi tir da kama mutanen, tana mai cewa kama su ya saɓa wa dokokin kare haƙƙi na ƙasa da ƙasa. Amnesty ta buƙaci a yi adalci ga yaran waɗanda suka shafe watanni 3 a tsare. Ta kuma bayyana takaici bisa tsarewar da aka yi musu saboda sun fito sun bayyana ra'ayoyinsu da kuma 'yancinsu. Amnesty ta kuma ce wajibi ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake su nan take kuma ba tare da wani sharaɗi ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.